Game da wancan da nice shi muna ake masa raddi, muna ake masa kuma kusa ga raddi, wato Mai Kwabota daga Kaduna kenan. Mai Kwabota daga Kaduna, wanda ya yi wani bidiyo, ciki wannan bidiyon kuma ya faɗi maganganu waɗanda suke marasa kyau. Daga cikin ababe da nake so in tattauna da cikin wannan bidiyo na nasa, na farko ya zarge ni da cewa ni ina walakanta jinsin Hausawa. Zai magana akan wannan. Na biyu, yana cewa ba a jaddada musulunci ga Bahaushe ba kenan, ko da Shehu Usman Dan Hudu ya zo bai jaddada musulunci akan Hausawa ba, ya same su musulmansu, kuma ba wani tajadidin da ya yi musu. Na uku, ya ambaci cewa shi Bagobiri ne. Na huɗu, ya ambaci cewa shi udu ne ga wani kwamitin da ya ce ina ciki, shi ma yana ciki. Na huɗu, na biyar na ƙarshe, ya ce mu Hausawa kenan, yana nuhin su Hausawa su ne malaman Fulani. To, dalilin da yasa zan mayar ma wannan Mai Kwabota martani a yau saboda ababe guda biyu. Abu na farko, wannan bidiyon nasa, wayannan makiyanmu, makiya arewacin Najeriya, hautsinannu, shaidannu zalla, sun ɗauki wannan bidiyon nasa matsayin makami da ganin cewa sai sun tarwatsa arewacin Najeriya, sai sun raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Wanda mu kuma aikinmu shine dole sai mun yadda, sai mun duk abin da muke iyawa da ƙarfin mu da hikimar mu da duk abin da muke iyawa cewa Bahaushe da Bafulatani abu ɗaya ne. Kuma wanda ya ce zai raba su to maƙiyin mu ne. Idan kai Bahaushe ne kace zaka raba Bahaushe da Bafulatani, kai maƙiyin Bahaushe ne kuma maƙiyin Bafulatani ne. Idan kai Bafulatani ne kace zaka raba Bafulatani da Bahaushe, to kai maƙiyin Bafulatani ne, maƙiyin Bahaushe ne. Saboda duk wanda ya ce zai raba wayannan kabilun guda biyu ko kuma wannan al'umma guda biyu, wanda yake zai raba su to maƙiyin su ne. Kuma wannan maƙiyan su ne suka shigo da wannan fikira domin su tarwatsa arewa, cewa dole sai a raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Ni magana ka ta farko ta cewa ina walakanta wani jinsi, gaskiya magana, maganar da ni faɗa a yawa, maganar da ni faɗa da haka ke amfani da ita cewa kake ina walakanta jinsin Hausawa, dalili wannan zai kai ni ga faɗin dalili na biyu na mai so a mai da martani. Na kira shi tun ina da lamba ta, ina da lambarsa. Na kira shi ni masa tambayoyi. Na farko ni tambaye shi, ni ce masa wannan bidiyon da ka ɗauko ka kace, ko kuma an ka kace, makiyana suka kace suka tura maka, ka saurare shi gaba ɗayansa? Ya ce bai saurara ba. Ni ce masa to ka san sadda aka yi shi? Ya ce bai sani ba. Ni ce to ka yi kuskure. Wannan bidiyon kusan shekara 3 yanzu da yinsa, sannan kuma na yi shi ne da ni da kusan minti 50 da cewa Bafulatani da Bahaushe abu ɗaya ne, kuma wanda ya so ya raba su to ya so ya ruguza mu ne. Har ce a tarihin duniya tun lokacin da iya tarihin da muka sani ba wata kabila da Allah ya haɗa kanta guri ɗaya suka zan abu ɗaya ba, idan ka fi da al'ansaru da almuhajirun, ka fi da al'ausu da alkhazaraju, to ba wa'inda Allah ya haɗa kanunsu guri ɗaya suka zauna kuma zaman ya amfane su kamar Hausa da Fulani. Nice Bafulatani bai kai matsayin da ya kai ba sai da albarkar Bahaushe. Duka wani matsayin da ake cewa Bafulatani ya kai a ƙasar Hausa to albarkar Bahaushe ne. Dukka wani matsayin da Bahaushe ya kai a matsayinsa na Bahaushe to albarkar Bafulatani ne. To wancan da ni bayanin cewa ba Fulatani duk inda ya kai Bahaushe ne, albarkar Bahaushe ya kai wannan gurin, sai aka kace. Wannan makiya masu son tarwatsa arewacin Najeriya suka kace, suka yi editing, suka sa abin da suke so, suka rinka yadawa. Kai kuma da ke mai kwabo ta kake, lokacin da ka saurari wannan, maimakon ka tuntube ni ma bayani, ko kuma ka koma ka saurari wannan bidiyon gaba ɗayansa sannan ka gane, a kawai shikenan sai kai yadda da abin da suke faɗa.
Dama shi ko su ko shine manufarsu. To na ma wannan bayanin kuma ka gamsu, kace gaskiya kai kuskure, kace kai kuskure, kuma da yarda Allah zaka gyara. Nice ma to ka gaugauta gyara, kace ba matsala in Allah ya so, kuma kai ka san yadda zaka yi ka gyara. To yanzu maganar da muka yi da cewa zaka gyara zuwa yau da nake gabatar da wannan raddi zuwa gare ka, an yi wata ɗaya baka gyara ba. To wannan shi yasa dole in fito ni kuma in barranta kaina ga irin miyagun kalaman da kai a kaina, da kuma yadda ka so ka zuba min da mutunci cewa ina walakanta ɗan uwana Bahaushe, wanda ni ban da wani ɗan uwan da ya wuce min Bahaushe. Kuma wannan cin amana ne kan mun, ban da wannan tunanin, ban da wannan a cikin fahimtata. Iya abin da nake a kai ne shine an cuci Bahaushe, an cuci Bafulatani, kuma ana kan cutar su, kuma ana son a haɗa su faɗa, ana son a ruguza su. Kuma Bahaushe bai da bambanci da Bafulatani, Bafulatani bai da bambanci da Bahaushe. Inna akramakum indallahi ataqakum. Duka kullukum min Adam wa Adam min turab. Wannan shine aqida ta, kuma akan haka nake. Kabila ta bata kai mi addini na ba. Addinin Bahaushe musulunci, addinin Bafulatani musulunci, saboda ka duk abu ɗaya ne, tsintsiya madaurin kiɗi ne. Saboda ka ban da bambanci da Bahaushe ko da Bafulatani, duk abu ɗaya ne ni a wajena. Kuma akan wannan na ni wannan sama da shekara 3 ni wannan bidiyon. Kuma da ni wannan bidiyon aka yada, waɗanda suka saurare shi completely sun min adalci kuma sun yaba. Wa'anga su kuma da suka zo saboda su ko fitina suke so, ba haɗin kan suke so ba, raba kan suke so, sai suka zo suka editing, suka yi abin da suke suka yada. Kai kuma da yake mai kwabo ta kake da kakkalla, maimakon ka tsaya ka yi adalci, ka tsaya ka saurari bayanan gaba ɗaya, sai kai amfani da wancan. To wannan yana cikin dalilan da suka sa dole sai na yi magana akan, sai na maka martani akan wannan, domin na dai kira ka kuma kace zaka gyara, baka gyaran ba. Sannan wannan bidiyon naka maƙiyan Allah yanzu suna amfani da shi domin wato juya kwakwalwar mutane masu hankali, masu tunani, maimakon wato a fahimci haɗarin da muke ciki, haɗarin masu cewa sai a raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani. To sai a fahimci cewa mu da ke ƙoƙarin a haɗa kansu guri ɗaya kuma su ci gaba da haɗa kansu guri ɗaya, kar su yadda da maki ya shigo cikin su da ya tarwatsa su, sai a yi muna fassara a ce mu muna goyon baya wani ɓangare ba wani ɓangare ba, wanda ba wani ɓangare da muke goyon baya, tunda mu mun san addinin mu ya haramta muna wannan, ya haramta muna kabilanci, ya haramta muna irin wa'annan ababen marasa kyau. Mu abu ɗaya ne, kowace kabila, ba ma Bahaushe ba, ni cikin Dakara aka haife ni, ko da aka haife ni a ƙauyenmu Hausa, Dakarawa suke da su a majority, sai Fulani, sai Hausawa. Domin su Hausawa ma gida biyu ne kadai a ƙauyen da aka haife ni, gida biyu ne kadai, amma duk Dakarawa ne, sai kuma Fulani suke biye da su da yawa. Amma kuma a hakan ni same mu guri ɗaya ana magana, idan Bahaushe Bafulatani ya haɗu da Badakare, bai Fulatanci bai Dakarci, Hausa akai. Duk da ba ƙasa Hausawa ce ba, ba garin Hausawa ne ba, amma Hausa ake yi. Idan Bahaushe haɗu da Bafulatani, Hausa ake yi. Idan Bahaushe haɗu da Badakare, Hausa ake yi. Saboda haka wa'annan kabilun dukansu, da Dakarawa da Akifawa da Nufawa da Kambarawa da Hausawa da Fulani, duka kabila ɗaya ce, al'umma ɗaya ce. Bambanci ɗaya ne za a samu, wanda bai da kalimar shahada ba. Wanda bai da kalimar shahada ba, wannan kaga yana da bambanci. Inna karamakum indallahi ataqakum. Amma mu duka ƴan ƙasa muke, duka musulmai muke, kalimar mu ɗaya, ba mu da bambancin wani abu. Saboda duk mai so ya nuna bambanci to shine maƙiyin mu, da dole kuma mu hito mu yaƙe shi. A nukudaka ta gaba, ka ce ba a jaddada musulunci ba, kenan Bahaushe ba a jaddada mai musulunci ba. Wai abin nan da ake ce ma, ake cewa raman ne bai da'i hawan sallar. Kai kana ƙoƙarin ka tabbatar da kabilanci, kai kuma kana cewa wai ni ne ke kabilanci. Yanzu wanda ya ce Bahaushe ba a jaddada mai musulunci ba, kenan ko da Shehu Usman Dan Fodi ya zo ana ce mai mujaddidi, to ba akan Hausawa yayi ba, bai yi tajaddidi akan Hausawa ba. Wannan kuskure, ka ji abin da ka faɗa kenan, kace ba a jaddada ma Bahaushe musulunci ba, wanda kuskure ne. To bari in karanta ma guraren da zai tabbata ma an jaddada ma Bahaushe musulunci. Zuwan Shehu Usman Dan Fodiyo ya jaddada ma Bahaushe, ya jaddada ma Bafulatani, ya jaddada ma duk kabilun da wannan ƙasar tamu, Shehu Usman ya jaddada musu addinin su. Bari in karanta ma wannan Tazyinul Waraqati ne, Littafin Abdullahi Gwandu, shakikin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda dukkan wani yaƙe-yaƙen da aka yi da dukkan gwagwarmayar da aka yi da dukkan wa'azin da aka yi tare da shi aka yi. Saboda laisal khabaru kal iyan, duk wanda zai baka labarin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo bai kai Abdullahi Gwandu ba, bai kai Muhammadu Bello ba. To Abdullahi Gwandu a wannan littafi yana cewa thumma sara ila biladi hatta kasratil jama'atu wa sha'at wa kana shaykhu la yasiru ila muluki. Har lokacin da Shehu Usmanu labarin sai yaɗu a cikin duniya gaba ɗaya, a cikin al'umma gaba ɗaya. Daga nan dada a can farko Shehu Usmanu bai zuwa wajen sarakuna, iyakarsa matsayinsa malami mai wa'azi, malami mai kira zuwa ga addini, mai kira zuwa ga tauhidi, mai kira zuwa ga sunna, mai fada da shirka, mai fada da kafirci, mai fada da bidiyoyi. To amma daga baya sai kuma sai ya canza ra'ayi cewa ya kamata ya rinka zuwa wajen sarakuna. La yasiru ila muluki wala yu'amiluhum, da can bai zuwa wajen su, bai mu'amala da su. Falamma kasratil jama'a, amma lokacin da jama'a sa suka yi yawa, inda huwa ishtahara amruhu, al'amarin sa ya bayyana inda muluki, wajen sarakuna, wa ghairihim, da wasu inda ba su ba, ra'a, sai ya ga Allah budda, babu makawa, min as-sayri, daga tafiya, ilaihim, a wajen su. Fasara ila amiri Gobir. Wannan tasa sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce ba wani babban basaraki da ke wannan yanki na inda shi Shehu Usmanu yake, babu wani babban basarakin da ya kai sarkin Gobir Bawa, Allah ji kansa da rahama, Bawa Jangurzo. Yace to ba makawa dole sai ya je wajensa. Daga nan Shehu Usman Dan Fodi ya tashi ya je wajen Bawa Jangurzo, Allah ji kan Bawa da rahama. Wa bayyana lahu al-islam as-sahiha. Shehu Usman Dan Fodi ya bayyana ma Bawa Jangurzo musulunci ingantacce, ya yi masa bayanin musulunci ingantacce. Wa amarahu bi zalika, kuma ya umurci Bawa Jangwarzo ya riƙe addini ingantacce, ya saki wancan kwama kyalan da yake a kansa da mutanensa suke a kansa, ya riƙe addini ingantacce. Wa bi iqamatil adali fi biladihi, ya umurce shi da cewa ya tsayar da adalci a cikin mutanensa, ya wa al'umma da yake jagoranta, yake shugabanta, ya yi musu adalci. Kuma shi Bawa Jangwarzo ya karɓi wannan nasiha da wannan wa'azin da Shehu Usman Dan Fodiyo yi masa, ya inganta musuluncinsa, ya tsayar da adalci cikin al'ummarsa. Har ma daga baya ya aiko ma Shehu Usman Dan Fodiyo, ya ce ya je can ya karantar da shi. Ya je kuma ya zauna can fadar sarkin Gobir Bawa Jangwarzo, ya karantar da Bawa Jangwarzo, ya karantar da 'ya'yan Bawa Jangwarzo, ya karantar da jikokin Bawa Jangwarzo, ya karantar da fadawan Bawa Jangwarzo, ya karantar da al'ummar Bawa Jangwarzo da ke Alƙalawa da ke Sabon Birni a hali yanzu. Ya karantar da su, wanda shine headquarter a wannan lokacin. To yanzu idan ka karanci wannan, zaka ce ba a jaddada musu addini ba? Idan ka karanci wannan da in ma ba karanta ba, ka je ka karanta, daga nan sai mu je ya jaddada ko kuma bai jaddada ba. Wannan littafin da ke bagare ni ƙari bisa ga abin da ne ambata, shi kuma sunansa Infaqul Maisuri fi Tarikh Biladi Tukuror. Infaqul Maisuri fi Tarikh Biladi Tukuror. Ka je ka dibi shafi na 58 zuwa shafi na 59, har ma zuwa na shafi na wato 60, duka ka karanta ciki. Zan karanta kaɗan daga cikin abin da ya ambata a ciki, wanda cikin wancan amsar da ni bayar ga game da Farfesa Bunza a bayanin da ni a kansa, na karanci wasu daga cikin Al-Islamu fi Najeriya, kuma na karanci wani ɓangare daga cikin wannan littafi. Su duka wurare ne da zaka karanta ciki, zaka fahimci wannan kuskuren fahimtar ka da kace ba a jaddada ma Bahaushe musulunci ba. Ga abin da bari ka ji abin da mai Infaqul Maisuri ambata: wa qad wajada fi hadhihi albilad min anwa'il kufri wal fusuqi wal isyani umuran fazi'a. Shehu Usman Dan Fodi ko da ya zo wannan ƙasar ta Hausa, ƙasar Hausa muna jaddadawa muna fara, idan muka ce ƙasar Hausa ba muna nufin Hausawa kadai da wannan ƙasar ba. Hausawa a can da can ba Hausawa ne sunan su ba, ba Hausa daga wani aka maida yaren matsayin Hausawa. Asalin waɗanda ke da wannan yaren ba Hausawa ake ce musu ba. Asalin masu wannan yaren da muke mana da shi na Hausa ba Hausawa ake ce musu ba. Asalin masu yaren abin da suke ce ma kansu dangi, asalin su dangi suke cewa. Amma daga baya cakudar Hausawa da Fulani, cakudar Hausawa da Fulani, Hausawa na zuwa wajen Fulani, Fulani na zuwa wajen, an cakuɗe guri ɗaya. Sai Bahaushe cikin wannan kabilun yana zuwa rugar Fulani, yana zuwa inda Fulani, in ya ga Fulani, in ya iske Fulani da shanu su, don su kuma makiya ne, shanu a gare su, sai Bahaushe sai ce ma Bafulatani a bashi sa ɗaya ya hau, a bashi sa ya hau. To daga nan da an hange shi tafi, sai ka je Fulani sun ce, Bafulatani ya ce ka Ga Hausa din, ga Hausa ga ya tunwara Hausa, wato a bashi sa ya hau, a bani sa in hau Hausa. To daga nan sai aka mai sai sunan kalimar ta Hausa ta fito. So asali ba Hausa suke ce ma kansu ba, abinda Bahaushe na asali can da abinda suke ce ma kansu dangi. Dangi shi yasa kake samu cikin su akwai so dangi, wato mai son ƴan uwa ne danginsa. Saboda so dangi suke ce ma ƴan uwansu can da shi a sunan kabilar dangi. Daga nan sai aka samu so dangi, aka samu waye waye waye. So amma daga baya sai aka canza kuma sai koma Hausawa. To idan muka ce Hausawa, ba muna nuhin wa'annan asalin ba, ba muna nuhin su kaɗai ba, a'a, muna nuhin Bahulatani ma Bahaushe ne, domin ɗan ƙasar Hausa ne. Badakkare Bahaushe ne, ɗan ƙasar Hausa ne. Haka Bagimba ne, haka Ba'ari, haka Bagobiri, haka dukkan wa'annan kabilun da ke cikin wannan ƙasar, to sunan su Hausawa. Ina fata an gane wannan. To kar ka ɗauka cewa da muka ce Shehu Usman ya iske wannan ƙasar Hausa cikin kafirci, ka ɗauka cewa ina nufin Hausawa kaɗai. Wanda da yanzu idan an ka ce Hausawa su ne hankalinka ke zuwa wajen su. Ba, a'a, ina nufin hadda wasu Fulani da a cikin wannan ƙasar a wannan lokacin. Domin ko da Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ƙasar nan, ya iske Hausawa, ya iske Fulani. Fulani nan akwai musulmai cikin su, akwai kafirai. Hausawan nan akwai musulmai cikin su, akwai kafirai. Duka mun karanta kuma har yanzu shine zamu karanta wannan. Lokacin da Shehu Usman ya zo ya cika wannan garuruwan, ya iske min anwa'il kufri, nau'uka na kafirci, wal fusuqi, da fasikanci, wal isyani, da sabon Allah. Ya iske umuran abubuwa fadhi'a masu ban tsoro, kafirci da fasikanci abun ban tsoro. Haka Shehu Usman ya iske wannan ƙasar. Wa hawalan shani'a, da halaye masu muni. Dubbiqat hadhihi albilada wa mala'atha, wayannan halayen su riga sun game wayannan garuruwa, sun cika wannan garuruwan. Hatta la yakadu yujadu fi hadhihi albiladi man saha imanuhu, har ya zama ma kamin asaba da wahala a samu wanda imaninsa ya inganta, wato yana da imani ingantacce da wahala. Wata abada ya zama mai ibadar gaskiya, abu ne mai wahala ka samu mai lafiyayyen imani a ƙasar nan lokacin da Shehu Usman ya zo. Illa nadirul qalilu, sai yan kaɗan, yan kaɗan su ne kaɗan wanda ke da imani lafiyayye ko da Shehu Usman ya bayyana wannan ƙasar. Wala yujadu fi galibihim man ya'rifu tauhida, galibin waɗanda ke zama wannan ƙasar a lokacin ba su ma san tauhidi ba. Wa yuhsinu alwudu'a, ba a ma samu wanda ya san tauhidi, ya iya arwalla, wa salati, ya iya sallah, wa zakati, ya iya zakka, wa siyami, ya iya azumi, wa sa'iril ibadati. Fa minhum kuffarun, kai cikin su akwai ma kafirai. Ko da Shehu Usman ya zo, kafirai ya buduna al-ahjara, suna bautan duwatsu, wal jinna, suna bauta aljanu, wa yusarrihuna ala anfusihim bil kufri, suna faɗi da bakin su cewa su ba arna ne, su kafirai ne. Wala yusalluna wa yasubbuna Allah, suna zagin Allah, wa yaquluna fi haqqihi ma la yaliqu fi janabihi al-a'la, suna faɗa ma Allah abinda bai dace a gaya ma Allah ba. Wa ha'ula'i, malaki wa'innan su ne galibu amati sudanina. Sudanina ba Sudan waccan ba fa, bakar fatar da annan ƙasar ake nufi lokacin su a sudaniyuna, alladhina yuqalu lahum magandawa, wai nake cewa magandawa. Kun san ko wa'anne an magandawa suna cikin kabilun da yanzu ana jingina su cikin kabilun Hausawa, magandawa. Yace galibin su haka zaka same su. Wa ba'du utadil fulatiyina, da wasu ƴan ta'adda cikin Fulani, su ma haka zaka same su da irin wannan aqidar. Haka Shehu ya same su. Wata warike da buzayi, haka Shehu ya same su. To yanzu idan kace ba wa Hausawa jaddada musu addini ba, kaji yadda Shehu Usman ya samu wayannan garuruwan, ba jaddada su ba kenan har yanzu. Kuma ba Hausawan kadai ba, har da su Fulani haka aka same su, har da to buzaye ga sunan. Wa minhum qaumun yuqirruna bit tauhidi, cikin su ana sa masu cewa suna da tauhidi, wa yusalluna, suna sallah, wa yusumuna, suna azumi, wa yazakkuna, suna zakka, min gairi sikmali shurudi, ba sa cika sharuɗa, bal ya'tuna fi dhalika kullihi bir rasmi wal alama, suna zuwa da kawai alama cewa su musulmai ne. Ma annahum yukhliduna hadhihi al a'mala bi a'mal al kufri, tare kuma suna hada wa'annan ayyukan na musulunci da ayyukan kahirci, hadawa akai. Allazi warasuhu min abaihim, wanda kahircin da suka gada daga iyayensu, wa ajdadihim, da kakanninsu, wa ba'dhum min qibali nafsi, wasu ma su suka kirkiro, iyayensu ma ba su irin kahircin ba, su ne suka kirkiro da kansu. Wa ala haula'i yuhmalu qawlu Sheikh Jibril bin Umar, aka wannan ake ɗaukar magana Sheikh Jibril Umar, wanda ni magana akan sa shekaran jiya da Farfesa Bunza yake Bahaushe ne, wanda ni gaya muku ba Bahaushe ne ba, ba Azbini ne, kuma ɗaya daga cikin malaman Sheikh Usman Dan Fudiyo ne, kuma nan Katsina ya zo ya karatu ga hannun wani babban malami Bafulatani, Aliyu Raji, wanda Bafulatani ne, Sheikh Aliyu.
So wannan Jibrilu din ya faɗi maganganu game da mutanen da ke rayuwa wannan gurin. Shi wannan Ba'azbi ne, lokacin da ya zo ya iske wannan aikin da suke na kafirci, ya faɗi maganganu. Ka dibi wa'annan baituka, zaka karanci abin da ya faɗa inda yake siffanta su da ayyuka na kafirci da dama. Allah ya sa mu dace. So wannan dai kun ji abin da mai Infaq Musul ya faɗa. Akwai sauran maganganu da yawa, ba mu da lokacin da za mu karanci su, amma zaka iya zuwa ka karanci wannan gurin kaga yadda suke, don ka yadda da cewa Shehu Usmanu ya jaddada addinin musulunci ga Bahaushe da Bafulatani da Buzu da Bazabarme da dukkan kabilun arewacin wannan ƙasar. Duka Shehu Usmanu ya jaddada musu addini. Duk wanda ya ce ma Shehu Usmanu bai jaddada musu addini ba, yana so ya kore hakika abun da ya faru. Kuma a cikin Al-Islamu fi Najeriya da ka ta ɗagawa kana cewa ga Al-Islamu fi Najeriya ka kasa karantawa, to cikinsa ya kawo wa'annan, ya kasa ƙasar Hausa. Na karanta shi a nan baya. Ya kasa ƙasar Hausa kashi biyar, kamar yadda kuka ji wannan, ya kasa su kashi biyar. Kashi na farko kahirai na tsantsa, mai bi musu su ma kahirai ne, mai bi musu kahirai ne, mai bi musu na uku miyagun malamai ne da sunan musulmai amma kahirai ne. Haka Adam Ilori ya ambata. Malamai ne amma haka aka ce musu malamai, amma ba malamai ne ba, jahilai ne aka ɗauko aka nada da sunan malantaka. Su kuma su ne Shehu Usman ya samun damuwa da su, domin su jahilai sun ɗauka malamai ne, amma jahilai ne, sun ɗauke su malamai. To su ne mafi haɗari da Shehu Usman ya iske a wannan ƙasar da sunan malantaka. Su ne Shehu Usman yake ce ulama usu'i, su ne ma Shehu Usman yake ce ulama usu'i. To kashi na uku kenan. Kashi na huɗu su kuma waɗanda suka yadda da su musulmai ne a baki, amma aikinsu babu musulunci a cikin, kafirci ne. Kashi na biyar na ƙarshe wanda yake su ne kaɗan, to su ne masu imani, masu musuluncin gaske, su ne waɗanda ba su da yawa. Kaga kashi na ɗaya kahirai ne, na biyu haka, mai bi masa, mai bi masa. Duk da akwai masu cewa musulmai ne cikinsu, amma wasu gaba ɗaya ba su ma da musulmai ne ba. To kaga kenan Shehu Usman haka ya samu wannan ƙasar, kashi huɗu duka ba na ƙwarai ne ba, kashi ɗaya ne kawai. Kuma cikin kashi ɗayan, cikin kashi huɗu ɗin nan su ne a gaba gaba, su suka yi yawa. Na ɗaya, sannan na biyu, sannan na uku, sannan na huɗu. To na ƙarshe wanda a shi kaɗan shi ne kaɗai musulman gaske. Saboda ka dibi al-Islamu fi Najeriya, za ka gane cewa eh lalle Shehu Usman ya jaddada addini a wannan ƙasar, kuma ya jaddada ma kowace kabila da ke wannan ƙasar. Ba wata kabila da ke ƙasar nan wanda ke cewa Shehu Usman bai jaddada mata addini ba. Sai dai kila saboda kwabotan da kake kwabowa, kila baka san bambancin jaddadawa da zuwa da addini ba ne. Akwai bambancin jaddadawa da zuwa da addini. A shi yasa Shehu Usman ake ce masa mujaddidi, don ko da ya zo musulunci ya shigo, amma ya jaddada ne. Kila baka san ma'anar jaddadawan ba ne. So Shehu Usman jaddadawa ya iske musuluncin ga wasu kaɗan, amma ya iske kafirai da yawa wanda su suka yi yawa. Saboda sai ya zo wa'anda an musulman kaɗan ya jaddada musu, wa'anda suke faɗin su musulmai ne amma kuma a hakika an ka bi taliya taliya za a gane ba musulmai ne ba, ya jaddada musu. Wa'anda an ba musulman ba asalatan, ba su ma da ce musu musulmai ba, ya kira su suna shigowa cikin musulunci. Wannan shine abin da Shehu Usman Dan Hudu yayi. Sannan kuma yawwa, wannan ita ce nukuda ka ta cewa Shehu Usman bai jaddada musulunci ba. Sai mu je ta gaba wadda ke da alaka da wannan, cewa ku Hausawa ku ne malaman Fulani, ku Hausawa ku ne malaman Fulani. To wannan kana son ka nuna kabilanci ne ƙwarai da gaske, kana son ka nuna kabilanci ne, ba gaskiya ne ba, ba gaskiya ne ba. Lalle akwai Hausawa waɗanda suke sun karantar da Fulani a wannan ƙasar. Akwai Hausawa malamai wanda sun karantar da Fulani, kuma cikin Fulani da suka karanta har da shi Shehu Usman Dan Fodiyo. Akwai Hausawa da suka karantar da shi, amma majority malaman da suka karantar da shi Usman Dan Fodiyo Fulani ne. Majority malaman da suka karantar da shi Fulani ne, kuma majority malaman da suka karantar da ƙasar Hausa Fulani ne. Tun wannan lokacin na faɗe shi a can baya, an kawo muku al-Islamu fi Najeriya lokacin da ya kawo malamai na ƙasar Hausa da ya sa musu suna Ulama'u Biladi Hausa, malaman ƙasar Hausa. Na kawo muku malami ya kai guda bakwai wanda duka Fulani ne, wanda Ilori ya faɗa tun Shehu Usman Dan Fodiyo bai zo ba. Akwai Abdullahi Thiqa Al-Fulani, Abdullahi Thiqa wanda rubuta Adiyatul Muti, wanda ke da baiti sama da 1500, baiti 1500. Abdullahi Thiqa Al-Fulani, je ka dibi al-Islam fi Najeriya, kamin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya rayu kuma yi wannan aikin. Akwai Muhammad ibn Musini, Muhammad ibn Musini, waɗanda ba su sani ba suna karanta shi da Muhammad ibn Musanna, ba Musanna ba, Musini. Musini kalima ce ta Fulatance, abin da Musini ke nuhi al-irda, Kun san Bahaushe bai da al'irda, sai dai ce shan nono, shayar da nono. Shayar da nono, idan ka sha nono da ƙwarya ana cewa ka sha nono. An ka tatso mara ƙwarya ka sha, ka sha. Idan ka je ga hantsar dabba ka sha ko ga hantsar mace ka sha, ana cewa kuma ka sha nono. To kaga duk shan nono guda ne. To su Laraba suna da bambanci. Shurbul labani ba shine al-irda'u ba. Shurbul labani, shan nono ko, to ba shine al-irda'u ba. Al-irda'u dole sai ya zama ka sha daga nono, ka tsotso daga nono, shine al-irda. To shine musini a Fulatanci. Su Fulani suna da wannan, suna da musini, suna da yargo kwasan. Yargo kwasan shine shan nono. Sannan akwai musini, shi kuma wannan shine na tsotsowa, to shine irda. To shine Muhammadu ibn Musini. Muhammadu ibn Musini to yana babban malami ne wanda ya karatu ga Ibn Sabbaq. Ibn Sabbaq ɗin nan da kuke ji, shi ma Bafulatani ne. Wani Bahaushe ya riƙe shi, da Bahaushe ne ko dai cikin kabilun ƙasar nan ne ya riƙe shi, a Sabbaq mai jima ya riƙe shi, ba shi ya haife shi ba, amma shi ya riƙe shi har yayi karatu. To da yayi karatu sai an ka rinka jingina shi ga wannan, ana ce masa Ibnu Sabbaq, amma asalinsa Bafulatani ne. Babban malami ne na wannan ƙasar wanda duniya ta sani, shi ma tun kamin Shehu Usman Dan Huɗu ya zo ya rayu wannan ƙasar. To Muhammadu ibn Musini ya yi karatu a wajensa. Muhammadu ibn Musini ya rubuta littafai da dama, ya yi rubuce-rubuce. Daga cikin abin da ya rubuta, duk wanda ya karanci Ishiriniya, mu masu karanto Ishiriniya na can da mun sani, kuma har yanzu ni ina karatu Ishiriniya, kuma a ƙasar nan ko duk malamin da ya tashi ƙasar nan ya karanci Ishiriniya. To Ishiriniyan nan da kuke gani, akwai sharhinta wanda kuke ne an mata hashiya da a cikin rubuce-rubucen da a yi. Wannan Muhammadu ibn Muslim ɗin gaba Fulatani nan shi yayi wannan ta'aliqat akan ta, wanda ya sa ma suna Annafatul Ambariya fi sharhil Ishiriniya. Ya rubuta shi, yana cikin malaman da tun kamin Shehu Usman Dan Huɗu ya zo. Sannan kuma ya rubuta littafi ya sa masa Buzuqu Shamsiyya fi sharhil Ishmawiyya, ya wa Ishmawi sharhi, shine nan Buzuqul Shamsiyya, yana nan ga hannun malamai har yanzu. Wannan malamin Muhammadu ibn Musini, akwai lokacin da wasu mutane suka kawo hari a Kano. Kun san dama kabilun ƙasar nan ana yaƙe-yaƙe wa junansu, ana yaƙe-yaƙe. To akwai wasu Kurarrafa, a tarihi kuna karanta Kurarrafa. To kabilu ne cikin kabilun Hausawa sun kawo hari a Kano, sun kuma ci Kano da yaƙi, sun ci Kano daga yaƙi, sun kori sarkin Kano a wannan lokacin. To wannan malamin zamani ne an kai wannan abun lokacin Kurarrafawa da suka ci Kano da yaƙi. Ba yaƙin su yi ba, zuwa ɗaya ya zauna ya yi addu'a ga Allah, Allah shi tarwatsa wa'annan mutanen da suka zo suka ci Kano da yaƙi. Kuma Allah ya karɓi addu'a sai tarwatsa su, Kanawa suka dawo suka riƙe mulkin su. To yana cin karamominsa da ake faɗa. Akwai a Sheikh Muhammadu Maude, na faɗe shi a cikin wancan martanin da ni wa Bunza. Sheikh Muhammadu Maude shi ma kun ga da ci jin Maude ka san Bahulatini ne. Muhammadu Maude shi ya rubuta Sarful Inani, malami ne na ƙasar Hausa nan, kuma babban malami ne, Bahulatini ne. Akwai Sheikh Aliyu Jabbo, da jin Jabbo kai ka san me ake nufi da Jabbo, ka san Bahulatini ne. Jabbo asalin sunan kalmar ma Jabbo, kamar da Abdullahi Gwandu ya ambata, yan Rumawa ne, kabilar Fulani ne da ke Rum, wanda ta ƙarƙashin na aka samu Toronkawa, wanda Amir Uqbatu ibn Amir ko kuma Uqbatu ibn Nafi game da su suke bara, amma dai asalin Uqbatu ibn Amir ne wanda Fatul Ifriqi, wanda shi ya buɗe Afirka gaba ɗaya, shine kakan Fulani ko kuma shine kakan Toronkawa, shine ya aure Jabbo. Jabbo ɗin nan mace ce diyar sarkin daga cikin sarakunan Rum, shine aka samu aka haifi Toronkawa, wanda kuma da jin Jabbo kai kasan Fulatanci ne. Har yanzu akwai Jabbo cikin Fulani. Abin da ke nufi da Jabbo wato marhaba, marhaba wato maraba, maraba Jabbo wato a jabbama, an yi maraba da kai. Sunan shine asin. To kaji sunansa a Sheikh Aliyu Jabbo, shi yayi sharhin Lamiyatul Af'ali, Lamiyatul Af'ali ta Ibn Malik, wannan littafi na nahawun nan mai wahalan nan, to shi yayi mata sharhi. Tun kamin Shehu Usman, bai ko san Shehu Usman zai zo wannan ƙasar ba. Bafulatani ne, malamin asura, shine malamin malamin Shehu Usman, domin Jibrilu Umar wanda malamin Shehu Usman dan Fodiyo ne, malamin Abdullahi Gwandu ne, shine Shehu Usman dan Fodiyo ke cewa in kila fi bi shay'in fa mene, in kila fiya bi husni dhanni ma qila fa mawjatun ana min amwaji Jibrila.
Idan kuna min kyakkyawan zato kuka ce ni wani babban malami ne, ni wani kaza ne, to ni ba kowa ne ba, ni wani kumfa ne daga cikin kumfan Jibrila. To Jibrilun nan malami Shehu Usman Dan Fodi ne, wanda Professor Bunze ce Bahaushe ne, wanda ni gaya muku ba Bahaushe ne ba, ba asbi ne cikin toron tawarik, ba asbi ne. To shi Jibrilu Umar ɗin nan ya yi karatu ga shi a Sheikh Aliyu Jabbo ɗin nan wanda ya rubuta Lamiyatul Af'ali. Sannan ya ɗibi ilimi a nan Katsina, shi mai Lamiyatul Af'ali da Muhammadu Aliyu Jabbo ɗin ga yake. Ya koma shi Jibril ya koma can ƙarar ya ci gaba da karatu. Bayan Shehu Usman Shiko ya taso, sai bi shi can yayyo karatu, don shi Sheikh Usman bai iske Aliyu Jabbo ba. Ina fata an gane wannan. To sai akwai Alhaji Muhammad Raje, malami ne. Akwai Malam Kabara, wanda su ne ke riƙe da Kadiriya har yanzu, wanda ya rayu a Kano tun kamin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo wannan ƙasar. Akwai Muhammadu Muwadda, duka al-Islam fi Najeriya ya ambace su. Saboda haka cewar da ka faɗa cewa ku ne malaman Fulani, ba ma musu Bahaushe ya karantar da Bafulatani, ni ma kaina Bahaushe ya karantar da ni, ni ma kaina kuma akwai su. Amma dai jingina shi ga cewa su suka karantar da Fulani kuskure ne. Fulani sun karantar da Bahaushe, Bahaushe ya karantar da Fulani. Akwai malaman Hausawa, akwai malaman Fulani a wannan ƙasar. Saboda babu ni mai bugun gaba cewa shine karantar da ban. Duk da ba shakka a tarihance Fulani su ne majority a malantaka kan tun kamin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, Fulani su ne majority a malaman musulunci na ƙasar Hausa tun wannan lokacin, tun Shehu Usman Dan Fodiyo bai zo ba har Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, har yau da muke magana, har yau. Amma wannan bai nuna kuma babu malamai Hausawa ba, bai nuna haka ba. Sai magana mu ta gaba, ko kuma bayanin ka na gaba, ka ce kai ba gobiri ne, kai mai bambarota, ka ce kai ba gobiri ne. Amma kuma cikin bayanin ka da kace kai ba gobiri ne, sai kace kuma mahaifiyarka Bafulatana ce, babanka shine ba gobiri. To anya anya ba gobiri ko kake? Ka rayu cikin Bafulatana wata ɗaya cikin cikinta, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, wata 9 cikin cikinta, kana shan jininta, kana shan ruwanta, ka fito ta shayar da kai nono har ta yaye ka, Bafulatana. Amma kuma yanzu ka ce kai ba Bafulatani kake ba. To wa kake? Akwai wani ɗan adam a duniya da kan rayu cikin sa wata 9 in ba ita ba, wannan Bafulatanan da kake ba Bafulatani kake ba, kai ba gobiri ne? Akwai wani ɗan adam duk duniya, halan babanka ka yi wata 9 cikin sa, ko second ɗaya ba kai cikin babanka ba, ko second ɗaya ba kai ba. Amma ga wannan da kai shekara 9 cikinta, amma kuma kace kai ba kabilar ta kake ba, kai kabilar babanka ke. So kuskure na kai. Kila bari in karanta da kai wani abu wanda baka sani ba, kuma da dama mutane ba su fahimce shi ba. A kabila wajen uwa ake komawa. Wani kun kila sabon magana ce. A kabila wajen uwa ake koma, ba wajen uba ba. A kabila. Kuma wannan a musulunci ne. Shi yasa manzo Allah da zai faɗi haƙƙin uwa sai da ya faɗi haƙƙi uku sannan aka zo ga uba. A musulunci kenan nake so ka gani. Sannan bari ka jiya, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ba shakka ba wanda zai ce ma manzo Allah ba balarabe ne ba. To da ya zama balarabe wajen uba ne ya zama balarabe ko wajen uwa? A wajen uwa ne, wajen uwa ne. Ai wajen iyayensa, kakannin kakanninsa ba larabawa ne ba. Ai Annabi Ibrahim kakan manzo Allah ne. Annabi Ibrahim balarabe ne? Ba balarabe ne ba. Annabi Isma'ila balarabe ne? Ba balarabe ne ba. A'a, Annabi Isma'ila ne ya auri balaraba, aka haihi kakannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan sai zama balarabe. Annabi Isma'ila shi aure cikin kabilar Jurhum. Kabilar Jurhum su ne larabawa, nan ne aka samar da Qurayshawa, aka samar da su. Kaga wajen uwa ne, saboda sai suka koma wajen uwa. Saboda a kabila wajen uwa ake komawa. Kajiya mai kwambarota ko mai kwabauta, kajiya wajen uwa ake komawa. Shehu Usman Dan Fodiyo da waɗanda suka yi rubutu duka sun rubuta, sun ce kakannin Fulani Balarabe ne da Bafulatana. Mun yi ishara akan sadazu, Balarabe ne Uqbatun Nafi da suke faɗa, wanda tarihi ya tabbatar da Uqbatun Amir ne. Uqbatun Amir ko kace Uqbatun Amir ma duk dai da zaka ce Uqba ne, sahabin manzo Allah ne, wanda ya zo a Rome, Italy kenan, ya iske kabilar Fulani, ya basarakin su, wanda wannan kabilar basarakin su ya amshi musulunci ba tare da ma an yaƙe su ba. Shi Uqba sai ya auri diyarsa, da ya auri diyarsa sai ƴaƴansa sai suka yi magana, suka bi yaren uwarsu, don ita ba kula ta nana.
Sai suka koma Fulatanci, nan aka samar da Toronkawa. In ma ka ɗauki wancan ita ce fatawar ka cewa su ne Fulani ma duk duniya gaba ɗaya nan na Fulani suka fito, to sai mu ce ka ji inda suka fito. Ba su koma ma kabilar su ta wajen uba ba Balarabe uku batun na Amir, sai suka koma ma uwarsu ta kabila ta Rumawa, ba Fulatana, Jaɓɓo Jaɓɓo Maggo, Jaɓɓo Maggo suka koma nan. Ashe wajen uwa ake komawa. Ina fatan ka gane wannan, ina fatan ka gane wannan. To akwai dalilai da yawa, sai kila ka nema zan baka dalilin cewa wajen uwa ake koma, saboda ka kai ba Bagobiri ne ba, ƙarya kake wa Gobirawa. Ka ji a mai ɓamɓarota ba ya ka ce ba Gobiri ne ba, ba Gobiri kake ba, tunda dai har kai da bakinka ka faɗa ka ce mahaifiyarka ba Hulatana ta, to kai ba Hulatani ne. Ina fatan gane, duk wanda mahaifiyarsa ga kabilar da take, to ba shakka can yake a musulunci, a al'adance, a haƙiƙance. Domin ko a magana ko a larabci me ake cewa? Ai lisanul ummi ake cewa, lisanul ummi, harshen uwa, haka ake cewa. Yana magana kabila a ce lisanul ummi, harshen uwa. Ba a cewa lisanul abi, harshen baba, a lisanul ummi ake cewa. Ko Hausa ka iya cewa harshen uwa ake cewa, ba a cewa harshen uba. A ce ka ai harshen uwa, harshen uwa yana da muhimmanci. So a harshe, a kabila, uwa ake komawa. Allah ka samu gani. Saboda wannan magana ta ka gyara ta. Sai magana ka ta huɗu, raddi na huɗu ko kuma in ce na biyar na ƙarshe, shine kace kai udu ne, udu ne a kwamitin Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Kai udu ne a wannan gurin. Bayan udu ne, kai wakilin 'yan Tijjaniya ne. Saboda haka wannan kwamitin da Malam Musa Asadus Sunnah ke jagoranta, kace shi ne ya jawo ni hannu faɗi wayancan maganganun. To zan mai ma da martani a nan ɓangare uku. Ɓangare na farko, ni ba Malam Musa Asadus Sunnah ya jawo ni ba. Malam Musa Asadus Sunnah ko da ya fara wannan aiki ya same ni ina wannan aiki. Ko da shi Malam Musa ya fara, na riga shi farawa da shekarkaru game da matsalar tsaro. Ni na fara maganan tsaro, musamman banditries, na fara magana a kansa tun 2016. 2016 Buhari na da shekara ɗaya da zama shugaban ƙasar Najeriya, 2016 sannan ni fara magana akan banditries. A wannan lokacin da Buhari daji ya bayyana a Zamfara, a wannan lokacin da wato 'yan bandits ke zuwa su iske Fulani su ce ko ka ba da ɗanka ya shiga cikin banditries, ko ka sai da dabbobinka ka ba mu kuɗi mu sai makamai, ko kuma mu kashe ka mu ƙwace dabbobinka. Haka 'yan bandits suka fara a wannan lokacin. Su kuma hujjar su na yin wannan cewa sun kai an ɗauki 'yan sa kai lokacin Abdulaziz Yari shine gwamnan jihar Zamfara. Akwai sarakunan da sun karinka sai da rugage na Fulani, suka sai da ruga ga manoma, manoma su zo suka zo sun ka noma, sai ya zama su ko Fulani sai suka yi kira, suka raba goro ga ƴan uwansu Fulani, suka zo suka kiyon wannan masarar da aka shuka a wannan. Akwai an yi haka Ɗan Sadau, an yi haka wasu gurare dai cikin Zamfara wanda bai iya kawo su duka. To da an kai kiwon wa'annan gonakin da sarakuna suka sai da rugagen Fulani suka sayar ma manoma, an kai kiwo suka sayar. To daga nan wa'annan da sun kai kiwon suka tafi, saboda su an nome musu rugagensu, sun kai ƙara ko ina an kasa, an ki kwato musu, saboda sarakuna ne manya-manya, emirs ne fa suka sai da wa'annan rugagen, ba yadda za a kai kokowa da su a hukuma ka iya da su. Saboda su ko sai suka ce to ba abin da za su illa su zo su canye gonakin nan. Suka canye gonakin, bayan sun canye gonakin, sun wa'anda sun ka zo aka kama musu ka canye gonakin sun koma gida, sai 'yan sa kai sun ka rinka zuwa suna kashe wa'annan jagororin Fulani da ke wannan wurin. Su kuma sai a zo a samu babban arɗo, babban ciyaman na Fulani, sai a kashe. Sun ka ci gaba da suka ɗauki ƴan sa kai, kuma gwamnan jihar a wannan lokacin ya ba ƴan sa kan fawa, ya ba su muhimmanci, har makamai ya ba su, sun ka rinka zuwa suna kashe manyan-manyan sarakunan Fulani. To su ko lokacin sai suka ce to bai yiwa su sa ido ana kashe su, su sai makamai, dole su kare kansu. To wajen sayan makaman za su iske Bafulatani, su ce Bafulatani dole sai ya ba da yaro ne ya shiga wannan ƙungiyar tasu ta bandits, su da sunan kare Kan suna suke yi. To a wannan lokacin ni fara wannan bayani, a lokacin ni fara magana tsaro, mutane ba su sani ba ne, lokacin social media ba ta kuma yaɗu sosai ba. A wannan lokacin na je gida na riba, ake gaya mini ga abin da ke faruwa. Ni waya da wasu da ke cikin Zamfara ana gaya mini haka. To shine ni kama kira ga gwamnoninmu a ji tsoron Allah, a ɗauki matakin daƙile wannan wutar, domin wuta ce ta fara yanzu, ƙarama ce, a kashe ta. Wa'annan da ke sai da rugagen Fulani su daina. Wa'annan yan bandits, yan Fulani da suka ɗauki makamai suna iske yan uwansu Fulani, suna sa su cikin bandit da ƙarfi, in ba haka ba a kashe ka, ƙwace ma shanu, a ɗauki mataki a kansu, a hana wannan abun, yan sa kai a hana su. To tun wannan lokacin ni fara wannan bayani. Saboda mai ɓamɓaro ta, ka gane, ba lokacin kwamitin su Musa Asadu Sunna shekaran jiya ko shekara guda bai yi ba, shekaran jiya aka fara shi. Saboda ka ji wannan lokacin tun 1996, shekara 9 yanzu, a 2016 nake so in ce, 2016, shekara 9 yau da fara magana akan abin da ya shafi banditries. Ni a wajena shekara 9 ne fara shi. Wa'annan su kuma yan abin nan, yan ƙungiyar shirmammu, ƙungiyar hautsinannu, ƙungiyar shedannu zalla, masu cewa su Hausawa zalla ne. Su kuma yanzu shekara ta 4 ina magana akan su, domin 2021 ina tafsiri a Kainji, shugaban majalisar malamai na Abuja a ɓangaren Izalar Jos, Malam Ibrahim Duguri, shi ya kira ni, domin 2020 mun yi tafsiri tare da shi a Kainji, muna da kwanta da shi, yana da kwanta da shi. To shekarar da bai je ba, ni kuma lokacin na je Kainji, shekarar kushi ko an canza ma wajen tafsiri, sai kira ne ce mini akwai wasu ƙungiya ta bazata da ke shiga suna cewa Shehu Usman Dan Fodio dan ta'adda ne, suna cewa jihadin da yayi kabilanci ne yayi, suna cewa ta'addanci ne yayi, suna cewa Fulani gaba ɗaya yan ta'adda ne. Ban taɓa sani da su ba sai wannan lokacin 2021. Ya ce sabuwar ƙungiya ce yanzu ta hito, sai turo mini link link ɗinsu. Wannan link link ɗinsu sai da ni shige shi gaba ɗaya cikin group group ɗinsu, sai da ni kusan wata 6 cikin group group ɗinsu ina saurari duk abin da suke faɗa. Ba abin da suke faɗa in ba shirme ba, sai jahilci, sai ƙoƙarin raba kan Bahaushe da Bafulatani. A cikin wannan group group ɗin duka abin da suke faɗa shine wannan da ni ambata, raba Bahaushe da Bafulatani, cewa Fulani ƴan ta'adda ne, Shehu Usman Dan Fodio ta'addanci yayi. Sai da ni wata 6 ban ce kala ba ina saurare su. To daga wannan lokacin ni fara bayani akan su. Saboda ba yanzu ne ni fara magana game da tsaro ba, ba yanzu ne ba, kuma ban sa ranar da zan bari ba, ban sa, saboda ba a samu tsaron ba har yanzu, sannan kuma ba a ɗauki matakin da za a kawo zaman lafiyan ba har yanzu. Saboda har yanzu ina son ka fahimta cewa ba yanzu ne ba kwamitin su Malam Musa Asadu Sunna shine ya sa ni cikin wannan ba, a kwamitin su ya same ni a kai ne. Idan ka kula, shi Malam Musa Asadu Sunna ai wannan Sanata Shehu Buba shine ya jawo Asadu Sunna, shi ya jawo shi ya sa shi ciki. Daga nan shi kuma sai ya riƙa jawo ɗalibansa yana sawa ciki. Amma kai ka san Sanata Shehu Buba ne ya sa Asadu Sunna. Sanata Shehu Buba shi kuma tun ba yau ba, don kaga wani bidiyon da ake yadawa, wasu makiyan Allah, wa'annan makiyan Allah, makiyan arewacin Najeriya, suna ɗauko ni tsohon bidiyo na Sanata Shehu Buba suna sakawa, suna cewa gashi ne yana cewa an zalunci Fulani, an zalunci yan bindiga, an zalunce su, gashi gashi. Sai ka ɗauka cewa yanzu ne ya faɗi wannan maganar, yanzu ne ya faɗi ta, yanzu ne yake sanata, wanda ba yanzu ya faɗi ta ba, ya faɗi ta na tun lokacin kwamitin Dr. Ahmad Gumi. Shi memba ne a wannan kwamitin na Dr. Ahmad Gumi na shiga cikin dazuzzuka ana ƙoƙarin a kashe wannan wutar, kamar yadda ni nan ina ƙoƙarin a kashe, su ma suna can suna yi. Ban taɓa shiga cikin kwamitin nasu ba. Sanda duk Dr. Gumi ke zuwa yana neman a yi sulhu da su, ni ba taɓa zuwa tare da ni ba, amma aikin da suke shi na nike yi, aikin yadda za a yi a kashe wannan wutar da ake so a kunna tsakanin Bahaushe da Bafulatani, a kashe matsalar banditries, a kashe matsalar sa kai, a'a, a koma a zauna uwa ɗaya uba ɗaya. Shine Sanata Shehu Buba yake tun ba yanzu ba, tun ba yanzu ba, aiki ne kenan. Saboda a wannan lokacin abin da ya faɗa kenan, ya ce an zalunce su, kuma ba shakka an zalunce su. An zalunci Fulani a wannan ƙasar, an zalunci Hausawa a wannan ƙasar, an zalunci Dakkarawa, an zalunci dukkan ƙabilun arewacin, kai, arewacin Najeriya gaba ɗaya an zalunce ta. Saboda abin da ya faɗa gaskiya ce ya faɗa.
To wannan shi yasa kaga yanzu da ya samu wannan matsayin, sai ƙoƙarin sai farfado da tunanin lalle lalle a yi ƙoƙarin a kashe wannan wutar, a kashe banditries, a kashe sa kai, a haɗa kai Hausawa da Fulani, a haɗa kai ƙabilun arewacin Najeriya gaba ɗaya, duk abu ɗaya ne, mu haɗe kai guri ɗaya mu zauna lafiya. Shine abin da Sanata Shehu Buba ke yi. Shi yasa ya jawo Malam Musa Asadu Sunna. Shine kai kuma da kake gigitacce, sai ka dawo kana cewa wai a'a, wai ai wannan kwamitin da Malam Musa da aka jawo ni har ni samu dama ina faɗin wa'annan maganganu shirmamme. Kwamitin ko da ya zo ya iske ina wannan aikin, da kwamitin da rashin kwamitin ni duk ɗaya na gare ni, saboda ni already dama aiki ni kai iske ni akai akan aikin, kuma ina nan akan wannan aiki. Ina fatan ka gane wannan. Sai magana kada cewa kace kai uzu ne akan wannan kwamitin, kuma wakilin ɗariƙar Tijjaniya, a ƙarya kake wallahi. Nan kan gaskiya ƙarya kai, ba wakilin ɗan ƴan Tijjaniya kake ba, domin kai Kaduna kake. Wannan kwamitin yana zama Kaduna ne, kuma idan aka zauna Kaduna ana ba waɗanda suka zo daga nesa, ana ba su na mota, ana ba su kaji ma abun, duk abun da ake barawa har ya yaɗu a social media ana ta faɗi, ana ba su 200, ana ba su 300. 200 ɗinka da aka baka ko 300 ɗinka da aka baka, wani ɗan ɗariƙa ka kira ka ce to gashi tun da kai wakilin su ne, a zo a raba? Wani ɗan ɗariƙa ne cikin ƴan ɗariƙun ƙasar nan? Wane ne? Duk ƴan ɗariƙun ƙasar nan waɗanda suke manya-manyan su muna hulɗa da su. Ka taɓa kiran wani kace gashi an baku a zo a raba? Ko kuɗin mota aka baka kai da a cikin Kaduna? Ƙarya kake, wakilin kanka kake, ba wakilin ƴan ɗariƙa kake ba. Nan kan ƙarya ta kake, gaskiyar magana. Ina fatan ka gane wannan. So wa'innan bayanan kai tsaye su ne nake so in isar zuwa ga shi mai kwaɓota na Kaduna. Wa'innan ayyukan da muke yi na buƙatar haɗa kan Bahaushe da Bafulatani, na buƙatar wato ruguza wannan tunanin na maƙiyan Allah, aiki ne wanda ke da matuƙar haɗari, mun sani. Aiki ne wanda muka san muna da maƙiya wayanda ke ƙoƙarin su shiga su canza muna maganganunmu, mun sani. Shi ne suka shiga suka yi ƙoƙarin suka yi editing ga wancan bidiyo na sama da shekara 3, wato kusan shekara 3 tun ba a yi wannan kwamitin da ke faɗa ba, aka yi ni wannan bidiyon, makiya suka yi wannan suka yada. Kai kuma maimakon ka tsaya ka fahimci cewa masu haɗa wuta ne suka yi wannan, a'a, kawai sai kawai ka hau kawai don ko don a ji ka ne, ko don a san ka ne, ko don mene ne, ko dai akwai wani abu ne, shikenan ka hau kawai ka zo kana wannan maganganun da ba su da alaka da ilimi. Ka ta daga Islam, al-Islamu fi Najeriya, ka ta magana al-Islam fi Najeriya, zaka haka kare baka karanta mana al-Islam fi Najeriya ba. To amma ni yanzu gashi na karanta mana al-Islam fi Najeriya, kun ji abin da al-Islam fi Najeriya faɗa. Al-Islam fi Najeriya ya yi da Fulani sun taka rawa muhimmiya a wajen karantar da Bahaushe, a wajen karantar da Fulani, a wajen karantar da dukkan kabilun Hausa. Haka al-Islam fi Najeriya ya faɗa cewa akwai Hausawa Fulani, akwai Hausawa, akwai malamai Fulani, akwai malamai Hausawa, akwai buzaye, akwai duk ƴan kabilun da ke wannan gurin. Duk da ya rinjayar da Fulani su suka fi rinjaye, kamar yadda duka marubuta suka rinjayar su, amma dai akwai malamai ko ne ɓangare. Saboda wannan idan baka kama muna a wajen yaƙi da wa'annan ƙungiyoyin da ake ta fitowa da su masu son haɗa faɗa tsakanin Bahaushe da Fulani, in dai ba za ka kama muna akan wannan yaƙi da su ba, to kuma bai kamata ka shiga cikin su ba ka ce za ka yaƙi da mu. Duk wanda yake zai shiga cikin su ya yaƙe mu, to za mu shirya yaƙi tare da shi. Mu muna yaƙin wa'annan ne. Saboda in ka shigo ka kama muna ko ka ishiru ɗinka, in ko kaga shigowa za ka yi ka kama musu aiki ka yaƙe mu, to mu ko shirye muke mu ma mu yaƙe ka. Ina fata an gano nan. Wasu subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.